Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar Amarya, kashi na 36 na marubuciya Rahama Kabir. Madina da yake yau ba ta da aiki tana kwance a gado, mai aikinta kuma ta shiga kicin don ta ɗaura mata abincin dare, in ta gama sai ta wuce gida. A lokacin ne su Asma suka shigo falon suka yi sallama. Ladi ta leko daga kicin tana amsa musu. Ganin su Asma ne ƙannen Hamid ya sa ta gaishe su don ta gane su tun lokacin biki. Suka tambaye ta, Madina ta ce tana ɗaki, bari ta kira musu ita. Kubura ta ce batta za mu same ta a can. Ladi tana jin haka ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Asma ce ta fara yin gaba zuwa ɗakin Madina don ba su bi ta kan Sakina ba saboda ba gunta suka zo ba. Falonta suka fara budewa suka shiga, nan suka yi sa'ar da ta kwance kan doguwar kujera, ga popcorn a kusa da ita tana ci, wanda Momi ta yi mata aikin shi. Tana ganin su ta miƙe ta zauna suna kallon juna, a yadda ta ga fuskokinsu ya tabbatar mata da ba alkhairi ya kawo su ba, don haka ta yatsuna fuska. Lafiya za ku shigo babu ku sallama? Ke ma kin san lafiya ba za ta kawo mu ba don baki isa mu zo inda kike ba haka nan. Ashe dama ke matsiyaciya ce ke, baki da mutunci ba mu sani ba. Muna yi miki kallon Sala mai tarbiyya, ashe 'yar mace ce ke ba kwaɓa. Ki rasa wanda za ki raina ki ciwa mutunci sai hajiyarmu. To mun zo mu nuna miki cewa Hajiya tana da 'ya'yan da za su ɗauki mataki a kan duk 'yar iskar da ta nemi takata. Cewar Asma tana nuna ta da yatsa. Madina ta miƙe tana 'yar dariya tare da tafa hannu. Ku koma ku kira Hajiya, ni da ita zan yi, ba ku ba cikon benci. Ashe ma tsoro na take ji da za ta aiko mini ku, to bari ku ji. Wallahi duk wanda ya yi mini kankara sai na yi masa na itace. Rashin mutunci na iya shi kala-kala kuma ina daidai da ku. Kai in ma akwai waɗanda suka fi ku ina daidai da su. Ni ba Sakina bace da za su laftawa rashin mutunci. Ku zauna lafiya. Haka kika ce, kajiyar iskar ‘yar iska, hajiyar tamu za ki yi wa raini kenan, cewar Kubura tare da isa inda Madina take. A zafafe ta koda mata mari, aiko bata sauke hannunta ba, Madina ta rama. Nan fa dambe ya kaure, Asma tana gefe sai girgiza jikinta take yi tana kiran namba ɗin ƙanin su Salim. Yana ɗagawa ta ce ka zo gidan Yaya Hamid, amaryarsa ta zagi Hajiya. Nan ya kutuntumo ashar ya ce ai wallahi gani nan zuwa, dama tun da na dawo Hajiya take bani labarinta, ashe ba ta da mutunci. Asma ta kashe wayar bata amsa mata ba, bata amsa mai ba. Ganin faɗan nasu kamar na kaji suke yi yasa ta cire gyale ta aje ta rufar musu. Wato suka haɗu ita da Kubura suna dukan Madina suna tana kai musu hannu don ta rama har ta kasa ta shiga kare kanta. Dama da niyyar su yi mata dukan tsiya suka zo gidan don sun ce ko da yayansu zai rama mata sai sun yi maganin iskancinta. Ko gaba ba za ta sake yi wa hajiyarsu rashin kunya ba. Madina ganin fa sun tarar mata ga ta dama ba ƙwari ba, nan ta fara kuka tana zagin su amma ba su fasa dukanta ba, hakan ya sa ta nufi ƙofa da mugun sauri ta buɗe ta fita falo. A lokacin ne Ladi ta fito tana tambayar lafiya don tun ɗazu take jin hayaniya, ba ta ɗauka daga ɗakin Madina ba ne. Ganin Madina yarkace yarkace sa ta gane ba lafiya ba, sa su ma suka fito suna haki. A lokacin Salim ya shigo yana cewa ina take, ya ƙaraso ciki Kubura ta nuna masa ita. Dama bai san ta ba don ya jima baya Kaduna, har aka yi auren bai dawo ba. Salim ya zo tsakiyar falon ya shiga ƙunduma mata ashar yana zaginta. Madina da yake akwai baki bai mutu ba ta shiga ramawa. Haka ya tunzura Salim ya yi kanta gadan-gadan. Madina tana ganin haka ta ɓoye a bayan Ladi. Da yake Ladin ba ƙiba nan ya fincike ta ya cafke hannun Madina ya shiga kai mata naushi a baki don so yake sai ya zubar mata da haƙora. Ko kuma ko ba su zube ba su yi girgidi yadda zai yi maganin rashin kunyarta.
Madina ta shiga kwarma ihu, Ladi tana kama hannun Salim, amma ina, ta kasa hana shi kusa kasantuwarsa namiji mai ƙarfi da gwanji. Nan fa ya haɗa mata jini da majina. Madina ganin fa da gaske zai nakasa ta ya sa ta kwasa a guje ta hanyar kicin. A lokacin ne Sakina ta shigo falon, ganin sa a ƙofar kicin suna ta bugawa da dukan ƙofar ya sa ta ƙarasa ciki da sauri. Asma, lafiya, me yake faruwa? Hajiya, dukan Madina suka yi, duk sun yi mata jina-jina, cewar Ladi cike da tashin hankali don jikinta har rawa yake yi. Sakina ta shiga koro salati tana tafa hannu ta ce, "Haba, me taimako da ta cancanci haka? Ina ce Hamid wanku ne, ko me ta muku ba sai ku faɗa mishi ba ya ɗauki mataki da kansa? Gaskiya bai dace ba haka." Sakina, babu ruwanki, ki bar mu da ita mu nuna mata Hajiya tana da gatan 'ya'yanta. Ita ɗin bata san banza Hajiyar mu ta yi wa ba, kuma tana tunanin banza ta yi wa rashin kunya. Ta zauna lafiya, wallahi ba a haifi 'ya ba, cewar Asma. Sakina kasa magana ta ta wuce zuwa ɗakin ta ta cire hijab tare da kiran Hamid a waya. Sai dai ta yi ta kiransa bai ɗauka ba, hakan ya sa ta yanke shawarar kiran Abba. Ta yi sa kira da ya ɗauka, ko damar gaishe shi ba ta samu ba, ta soma da cewa, "Abba, ka zo gida, ba lafiya, su Asma suke rikici da Madina. Ni ma yanzu na shigo gidan na tadda su suna yi." Salati ya saki tare da kashe wayar ya fito daga ɗakin sa yana riƙe da carbi. Hajiya ganinsa cikin sauri ya sa ta shiga tambayarsa lafiya. Bai ba ta amsa ba ya fita, ita ma da saurinsa ta biyo shi, ganin ya shiga gidan Hamid ya sa ta ji gabanta ya faɗi. Ta san dama su Asma suna can kuma sun sanar da ita za su jawo Madina kunne. Ita bata san da rikici suke nufi ba. Haka suka shigo falon su Asma da suke surfa masifa. Ganin Abba duk suka yi tsit, kowanne ya sha jinin jikinsa, shi kam tsayawa ya yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya bai ce komai ba. Lokacin Sakina ta fito ita ma ta tsaya, Hajiya ce ta katse shirin. Ku yi mana bayanin me ke faruwa a nan. Dukan Madina suka yi suka haɗa mata jini da majina, shine ta gudu kicin ta kulle. Cewar Ladi tana matsar kwalla don san ba ta ƙaunar tashin hankali. Shi ya sa ta fita waje ta kira momin Madina ta faɗa mata don daga abin nasu ba zai ƙare ba. Kar su kashe Madina su jawo mata matsala a ce a gabanta aka yi. Abba shiru ya saboda tsabar bakin ciki. Hajiya ce ta fara musu faɗan famo. Wani irin tsawa Alhaji ya daka mata wanda ya sa ta yi shiru, yana nuna ta da yatsa. Ki yi wa mutane shiru, na tabbatar da sanin ki suka zo gidan nan. Yanzu fi sabilillah har da kai Salim. Ina yi maka kallon mai hankali, ashe Hamid ne kaɗai yaro na gari a cikin ku. Na tabbatar shi ba zai taɓa yin wannan ta'asar ba, to wallahi gaba ɗayan ku sai kun san kun yi wannan rashin tarbiyyar, mutanen banza. Kun girma amma kullum cin ƙasa kuke yi. Abba, zagin Hajiya fa ta yi take yi na rashin mutunci, ai duk ɗan halak shi ke kare mutuncin iyayensa, cewar Salim yana wani fusga. Abba ne cikin ɓacin rai ya ce, "Ba za ka min shiru ba sai na tattaka ka a nan, sha sha sha." Bai ƙarasa me zai ce ba suka ji jiniyar motar 'yan sanda a gate ɗin gida. Momi ce ta ɗauko su, da yake akwai wani station a unguwarsu nan kusa, ba ɓata lokaci ta koro musu bayani tare da ba su kuɗi mai tsoka akan a zuwa tafi da ƙannen Hamid. Ta yi alkawari yau sai ta nuna musu gatan da Madina take da shi, babu wanda ya isa ya taɓa ta ya kwana lafiya ko da kuwa Hamid ne da kansa. Shigowar Momi a fusace ya sa duk suka zuba mata idanu, ta kalli Ladi ta ce, "Ina 'yata take?" Ta ce tana cikin kicin. Nan ta shiga kwalawa Madina kira, "Fito, gani na zo tafiya da ke." Ladi, su waye suka dake ta? Ta kare maganar ta ga Ladi. Na Ladi ta shiga nuna sa Asma 'yan sanda da suka shigo, Momi ta nuna su Kubura. Ga su nan, ku tafi da su. Haba Hajiya, ta yaya za ki ce a tafi da su? Kamata ya ki tsaya a yi magana ta fahimta. Cewar Hajiya da hankalinta ya mugun tashi za a tafan mata da yara. Abba ya ɗaura da cewa, don Allah ki yi haƙuri, laifi kan mun san an yi, amma bai dace lamarin ya tafi haka ba. Ni zan ɗauki mataki mai tsauri a kansu insha Allah.
Yallaɓai, ina ganin za ku iya tafiya, za mu yi sulhu don abin da family ne. Alhaji, wallahi sai an tafi da su, don ko Hamid ne ya taɓa mini yarinya sai na ɗaure shi, balle su, ai ita ma 'ya ce da za su kama su dake ta. Ba zan taɓa yin uzuri ba a wannan maganar don 'yata Madina tana da gata, ni ce uwa da kuma ubanta. Ko da mahaifinta ya faɗi ya mutu ban bari ta yi kukan maraici ba, don haka ofisa ku tafi da su sai kun ƙwatarwa 'yata 'yanci daga nan har kotun ƙoli. Alhaji ya shiga girgiza kai cike da tsantsar ɓacin rai, ya ma kasa yin magana. A lokacin Madina ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta fito. Tana ganin Momi ta ƙaraso da gudu ta rungume ta, wanda ga jini yana bin ƙafarta. Momi ta kama ta tana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Madina ta ɗago tana cewa cikin kuka, "Momi, kashe ni suka so su yi, ciki na ciwo yake min. Kin ga jini ke zuba, gashi sun fasa mini baki da hanci." "Ai wallahi sai sun biya bashin abin da suka miki, ofisa sai kun taho." Momi ta faɗa tana jan Madina zuwa farfajiya don ba za ta bari ma Madina ta ɗauki ko ɗan kwali ba ta rufe kanta, don so take a kai ta asibiti a duba lafiyarta. Sasu ma kam ido ya raina fata, Abba fita tsakar gida ya tsaya yana kiran Hamid a waya. Haka 'yan sandan suka tasa ƙeyarsu Gobura zuwa motarsu da ke ƙofar gida. Hajiya da Sakina suka bi bayansu suna ba su haƙuri, amma kamar ƙara zuga su suke yi har suka tafi da su. Sasu ma suna kuka don ba su taɓa ɗaukar lamarin zai kai haka ba, wannan abu ba ƙaramin zubar da ƙimar gidansu ya ba, don mutanen unguwa duk sun fito waje jin jiniyar motar 'yan sanda. Abba ko da ya sanar da Hamid guri ya samu ya zauna a wani dakali da yake na fulawa. Ya dafe kansa saboda cajin da ya yi masa tsabar ɓacin rai. Hajiya ma tsayawa suka yi cirko-cirko a tsakar gida sun kasa magana, kowanne da irin tashin hankalin da yake ciki. Ladi kuwa tana ɗakin Madina tana haɗa mata kayan sawanta a tiroli kamar yadda Momi ta ba ta umarni. Ko da ta gama haɗawa ta koma kicin ta sauke sanwar abincin da ta ɗora ta kashe gas. Kana ta koma ɗakin Madina ta fito da kayan ta shiga falo ta ɗauki mayafinta da jaka kana ta fito. Haka ta wuce su Momi ba tare da ta ce musu komai ba, ta fita ta samu abin hawa ta wuce gida. Momi kuwa asibiti ta kai Madina, likita ya duba ta ya tabbatar da firgici ne ya sa ta zubar jini, amma cikinta yana nan sai dai kuma yana cikin barazanar fita. Nan suka ba ta gado, Momi ta ce ba za su kwanta ba, a ba su magani, likita ya dinga zuwa gida yana duba ta, ba ta son zaman asibiti. Sai gab da magariba suka bar asibitin suka wuce gida. Hamid ko da ya karaso ya samu labarin komai, tsabar bakin ciki kasa magana ya tsaya ya yi shiru. Abba yana duban sa ya ce, "Yanzu me abin yi?" Abba, wallahi ban sani ba tunda su ne suka jawo kansu matsala. Ko me Madina ta yi musu ai ya dace su sanar da ni na ɗauki mataki. Kuma wallahi mahaifiyarta za ta iya komai don ganin ta wulaƙanta su tunda ba mutunci ne da ita ba. Hatta ni ba ta cire a gunta ba in dai akan Madina ne. Don haka a bar su su kwana in jikinsu ya gaya musu. Gaba ko an ce su daki wani ba za su iya ba. Haba Hamid, ya za ka ce haka? Laifi dai sun yi amma ya kamata ka yi wani abu ko don kare martabar gidan nan. Cewar Sakina cike da damuwa. Hajiya dai ta kasa magana da duk abin da za ta faɗa goyon bayan yaranta za ta yi, kuma ta san hakan ba za su kwashe da Abba da daɗi ba. Alhaji ya girgiza kai ya ce, "Duk tsuntsun da ya ja ruwa kam shi ruwa kan doka. Don haka sai gobe in Allah ya kai mu za mu je station ɗin mu yi belin su, mu je masallaci an kira sallah." Ya ƙare maganar yana miƙewa ya yi hanyar fita gate. Hamidu ya rufa masa baya ba tare da ya ce komai ba, amma har cikin ransa baya jin daɗin ƙannensa za su kwana a station. Hajiya kuwa fashewa ta yi da kuka ta koma gurin da Abba ya tashi ta zauna tana share ƙwalla. Sakina ta matsa tana ba ta haƙuri da cewa insha Allah ba za su kwana a gurin 'yan sanda ba, zan yi magana da Hamid ɗin. Hajiya dai matsar kwalla kawai take yi, ta kasa magana tsabar baƙin ciki.
Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.